Ta ɗau kuɗi ta bani tsakar rana, lokacin 12 rana. Ta ɗau kuɗi ta bani, ta ce mun to in kama hanya na tafi. Don a lokacin da wayannan suka aka kira su su tambaye ni menene na gaya musu, to ban san reply ɗin da aka musu ba. Sai kawai na ga Larabawan sun kwashe da dariya sun tafi. Ni ko dama a matsayina na wanda bana ji ba sa ji, na ɗauka ko an fahimtar da su ne, tunda ni iya abin da na faɗa kenan.
Kun ga illar rashin jin Larabci?
Illar rashin jin Larabci kenan.
abin da nake gaya muku, duk yadda aka yi, koya ko ba kya jin zo da Larabci, idan kika je gidan aiki ki ƙoƙari lalle lalle ki koyi Larabci. Idan ma ba za ki iya ba, na ɗauɗa mara koya muku Larabci insha Allah.
Zan ci gaba da kawo muku labari na yanda ya kasance a zamana na Dubai.
Zan gaya muku shi.
In kai muku dai kusan ƙarshe yanzu haka maganar da nake muku. A matsayina na wadda da aiki na ya lalace, agent ɗina kuma yana cikin Dubai, har ya sa kafa ya tafi Najeriya, bai nema mun wani aikin ba. Sannan da ya je wata ɗaya, wata 2 bai nema mun aiki ba. Ita wacce ya banna a gunta bata nema mun aiki ba. Aka zo wata na haɗu da ita, baiwar Allah, ta ƙara nema mun wani aiki na tafi. Kwana na 10 suka ƙara cewa bana jin Larabci, ba su iya zama da ni ba, suka dawo da ni. Sannan kuma still ina zaune wata ɗaya, wata 2, da ne wata 8. Na rantse da girman Allah, da ne wata 8. Ba ni da aiki.
Kuma daman Najeriya a nan Dubai dai ba ma samun aiki.
Na yi kuka wanda ido na sai da nan ɗin ido na sai da ya canja kala. A da na yi biyun haka, na yi biyun haka. Wai yanzu na bar komai ne kawai, na riƙe Allah da manzansa, sannan kuma na bar wa Allah ikonsa, shi zai sanya mun mafita. Na yi kuka, kukan da babu misaltuwa, wanda idan zan maimaita kukan da na yi a baya, na sani zan iya rasa rayuwata. Ba ni da wani baƙin ciki a rayuwata kamar a dinga ɗaukan iyaye na ana kai su police station, wanda lokacin da za a kawo ni nan babu babana a ciki, bai je ya yi signing a takarda ba, mamana bata je ta yi signing a takarda ba. Ni ne na je da ni da yayana muka je muka yi magana da kuma kawuna. Amma sai ya kasance saboda ni ban samu aiki ba, sannan ba a kai ni aikin ba, sannan ban san yadda zan yi nemi aikin ba, sannan ba na jin Larabci, ba na jin Turanci, ni Hausa kawai na iya.
To ko ka je aiki, in baka jin Larabci a dai Dubai, aiki yana matuƙar wahala.
Yanzu magana da nake muku, so huɗu kenan ina zuwa gidan aiki. Yau sati na kwana na 5 ko kwana na 4 da dawa daga gidan aiki.
dawowa daga gidan aiki.
Ni kaɗai nake faɗi tashi na a garin nan. Amma daidai da Halima in za ta yi bidiyo ko za ta yi su ba za su nema min aiki ba.
Ejojin da suka kawo ta sun cire hannunsu akan neman aikin ta, ba su san
Amma fa kar ku manta, a kullun yanzu haka, a kullun ana cikin zuwa ana ɗaukar iyayena ana kai su police station, ana cewa sai na tura musu
ta tura musu da wannan kuɗi da suka kawo ta, miliyan 1 da wani abu. Ina za ta same aiki take ba kasuwanci.
Sannan ba ni da shi, ba ni da hanyarsa, ba ni da yanda zan yi in same shi.